A lallai sai dai mu ce ta faru ta ƙare, mai afkuwa ta afku. An riga an rabɗa takarda akan wannan wa'azin malamin da kuma sabon wani mataki da aka ɗauka a kansa. Yanzu yanzu komai ya fito fili, inda aka dakatar da wasu abubuwan ma da za a dinga yi a Nijar. Amma bari mu kawo muku, sai mu zo mu ci gaba da kawo muku.
Jama'a, gaskiya ta yi halinta, Allah ba a zalun bawan shi ba ne ba. Wannan malamin da kuke gani yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na Agadez masu faɗakarwa akan addinin Musulunci. An dakatar da shi akan yaran shi sun yi magana akan biyano kwanakin baya, amma an ce yana maganganu wanda za su kawo tashi hankali a cikin ƙasa, a cikin garin Agadez gaba ɗaya. To amma dalilin farkon abin da yasa aka yi ƙaran shi, aka dakatar da shi, yaran shi suka yi magana akan biyano, shi kuma aka yi ƙaran shi. To yanzu haka labarin da ake samu, biyano gaba ɗaya an dakatar da ita a faɗin Nijar gaba ɗaya. Wanda bai san ko menene biyano ba, wata al'ada ce da ake wadda ake haɗa mata da maza, ana zuwa daji a kwana ko a je a wuni ana rawa a cikin gari, mata da maza da yara. To yanzu haka shugaban ƙasa mai albarka ya sa an dakatar da wannan al'amari. Idan shekara ta zagayo, maimakon a yi wannan biyano da ake kiɗe-kiɗe da rawa da mata da yara, an zaɓi a je masallaci a yi addu'a, a wa ƙasa addu'a da al'ummar musulmai gaba ɗaya. An dakatar da wannan biyan sai yanda Allah yi. Wannan shine, Allah sa mu dace, masha Allah.
A lallai wannan sabuwar sanarwa ce, gashi nan kuna ganin ta, wato biyano. Wannan bikin da ake yi da shekara domin wato tuna al'adu. Saboda irin maganganun nan da malamin izalan nan ya yi, an soke ta gaba ɗaya. Zancen ta ma yanzu gaba ɗaya an daina yi. Maimakon a je a dinga bikin biyano, to yanzu zancen biyano a Nijar ya ƙare, sai dai a je masallaci a ci gaba da ibada dai da sauransu. To lalle wannan jama'a dai ana ta tattaunawa kuwa akan inda muka ga da sanyin safiyan nan an shigo da wata zungureriyar takarda, ana ta yin maganganu akan irin wannan abin da ya haifa. Lalle wasu mutane da yawa ba su ji daɗi ba, domin harkar biyano wato al'ada ce wadda ta daɗe ana yin ta shekara da shekaru a Nijar, kuma a ce a cikin wannan mulki an soke ta, to lalle akwai tashin hankali, akwai kuma maganganu dai da za a yi dai da dai sauransu. To Allah ya sa dai mu dace, amin summa amin. Ku ci gaba da yi mana fartaje. Allah dai ya zamar da Nijar ɗin lafiya. Allah duk irin wasu abubuwa da za su kawo cikas a Nijar ɗin, Allah ka ɗauke su, Allah kar ka kawo su. Abubuwan da zai kawo wato rarrabuwar kai su kansa haka, Allah ka ɗauke, Allah kar ka kawo su. Allah muna roƙonka ka sassauta mana rayuwarmu a Nijar. Su kuma shugabanninmu ka saisaita su, ka ba su ilimin da ya kamata su shugabance mu da dai sauran wasu abubuwa na gari. Masha Allah, Allah ya sa mu dace, amin summa amin.